Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha na Salam TV Nigeria, ina muku barka da wannan lokaci. A yau za mu tattauna game da tsaro, tsaro da ya shafi arewacin Najeriya, wanda muka ɗau lokaci da dama muna fama da wannan matsala. Za mu yi wannan tattaunawa ne tare da Comrade Jamilu Haladu, wanda kowa ya sani a nan garin, mutum ne babba wanda suke ba da gudunmawa wurin ganin ci gaban arewa da ilimi a nahiyar mu na arewa, wanda kuma a yanzu currently dean ne na Student Affairs a Kano State Polytechnic. Ranka shi daɗe, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka da kare.
Ban sani ba ko za a yi wa masu kallo da sauraro barka da zuwa.
To, alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A matsayina na wato ma'aikaci kuma wanda ya kai wani satin mataki na Student Affairs, Deputy Registrar, Kano State Polytechnic, lallai kamar yadda kuka zo mun, ina ganin muna da wata gudunmawa da ya kamata a ce mu ma za mu iya bayarwa dangane da al'amura wanda suka shafi Najeriya ko arewacin Najeriya baki ɗayanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To mu muna ta kokwanto, muna so mu ga wai me ya kawo matsalar rashin tsaro ne ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda yanzu kusan sama da shekara 14 kenan. Daga wannan a shiga wannan sai a faɗa wannan, daga a shiga wannan sai a faɗa wannan. Wai me ya kawo rashin tsaro ne a wannan yanki namu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Wato issue na tsaro, in ka kalle shi mutlaqan, directly ko indirectly, rashin shugabanci ko kyakkyawan shugabanci shine ya kawo rashin tsaro a Najeriya da kuma nahiyar mu ta arewa a cikin Najeriya. Wannan shine issue na A taƙaice kenan.
A taƙaice kenan.
Wato rashin kyakkyawan shugabanci. Saboda aƙalla a 'yan shekarun da muke da su na matsakaitan dattijai a wannan ƙasa da kuma wannan nahiya tamu ta arewa, mun ga yadda shugabanci ya gudana a wancan lokaci, kuma mun ga yadda shugabanci yake gudana a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
In ka lura, akwai lokuta na baya can, in na koma tarihi, wanda mun sami irin wannan abubuwan na rashin tsaro a arewacin Najeriya. Amma alhamdulillahi, a wancan lokaci, saboda kyakkyawan shugabanci da ingantaccen shugabanci ne a wancan lokaci, ba mu sami irin wannan taɓarɓarewar al'amuran haka ba. Bari in ɗauke ka baya kaɗan, lokacin Maitatsine, that was 19 wajen 80 kenan. 80 an yi
A kusan shekara 30 ko 40 ma zan ce.
To an yi wani ɗan hatsaniya ta rashin tsaro a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano. Kuma a wannan lokaci, wato shi shugaban ƙasa na wannan lokaci, Shehu Aliyu Shagari, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, Turakin Sokoto.
Amin.
Shi ɗan jam'iyyar NPN ne, National Party of Nigeria. Wanda kuma a Kano, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi shi ne yake gwamna a wannan lokaci, kuma shi ɗan jam'iyya ne ta PRP, wato jam'iyyar Malam Aminu Kano.
Malam Aminu Kano na.
Wato in ka lura za ka ga akwai bambancin jam'iyya a wancan lokaci tsakanin shugaban ƙasa da kuma gwamnatin jihar Kano a wannan lokaci.
Da gwamna.
Amma wannan bai hana shugaban ƙasa ya shigo cikin al'amuran tsaro a jihar Kano ba. Duk da irin takaddama da suke fama da ita a wancan lokaci Na adawa da shi wannan wato gwamna na jihar Kano, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi.
Kaga dai, adawa.
Wannan bai hana shugaban ƙasa izo don ba da gudunmawarsa a kawo mutane tsaro ingantacce a wannan jiha ba.
Kaga al'umma ta haɗa su.
Al'umma ta haɗa su.
Al'umma ake.
To wannan ya nuna ma cewar shugabanci ne na gari, ana yin sa ne kuma dan al'umma, ba dan kai ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To a yanzu kamar yadda in na fahimce ka, kaga rauni da muke da shi na shugabanninmu.
Da kuma irin rashin ƙwarewa kenan ya jawo aka samu wannan matsalan wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Wato ko ba komai dai raunin shine major, don watakila ba za a ce ba su da ƙwarewa ba, don dukkaninsu sun je makaranta, dukkaninsu sun yi karatu, wasu sun yi ayyuka to wani certain level. To ba rashin ƙwarewa ba ne, sai dai sakaci da kuma rashin ɗaukan al'ummar da muhimmanci.
To ban sani ba ko za ka iya cewa wani abu dangane da irin illoli da rashin tsaron ya yi wannan yanki namu?
Wato akwai illoli da yawa da ya mana, kama da ilimi, kama da kasuwanci, kama da wato shi kansa noma.
Ƙwarai da gaske.
Kaga waɗannan abubuwan guda uku, noma, kasuwanci, ilimi.
Ilimi.
Duk ƙasar da aka ce babu waɗannan abubuwan guda uku, wannan ƙasa wato ta shiga cikin ha'ula'i. To kuma shine babban abin da ya addabi arewacin Najeriya a yau. Saboda in na ɗauki wato ilimi, in zan baka misali da shi, tunda yanzu ba zan iya ɗaukar ɗana ko ‘yata in ɗauke ta in kai ta jihar Zamfara karatu ba.
Ƙwarai da gaske.
Dan kana zaune kana kwance za ka ji an ce makarantar federal kaza kaza to An sace ɗalibai.
An sace ɗalibai.
To a ɗaliban nan da aka sace, baka sani ba da naka a ciki zai zama victim ko yaya, hankalinka zai kwanta? Ko me kake ba zai yiwu ba. So wannan kaga yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓarɓare ilimi.
Ga kuma yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda su dama gaba ɗaya ma an kashe musu ilimi.
Wannan magana su ma ai yanzu ba a yin ta. Yanzu babu wanda zai ɗauki ɗansa ma dama ya kai shi irin Maiduguri karatu, tun a wannan lokacin an kashe.
An kashe ta.
Kaga maganar ilimi a wannan ɓangaren babu ita.
Babu ita.
So long as kuma aka ce babu ilimi, to babu al'umma.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi wa mutane, ilimi shine ginshiki. To an kashe maka ilimi, me kuma saura?
Gaskiya ne.
To magana ilimi kenan. Babu yanda mutum yanzu ya ɗauki, yanzu duk idan ka je Sokoto, Zamfara, Kebbi, babu yanda za a ce kwata ta neighboring jihohi, wato makusantan jihohi, sun cika ta.
Gaskiya ne.
Ba za ta cika ba.
Ba ta cika ba, ƙwarai da gaske.
To kuma abin da ake buƙata, wannan ilimin da kaga a ɗauki yaro a kai shi can, a ɗauki wancan a kai shi can, yana daga cikin abin da ake, abu ne mai muhimmanci, goal ne da ake so a achieving a gwamnatance na a samu unity.
Gaskiya ne.
To in mota wannan bai je can ba, bai ga al'adunku ba, bai gane kaza ba, to yanzu wannan babu shi.
Babu shi, ƙwarai da gaske.
Kaga ɓangaren ilimi kenan. Ɓangaren ilimi maganarsa ta mutu a wannan ɓangare.
Ƙwarai da gaske.
In ka taho noma, yanzu al'ummar da suke mutanen can gurin ma in particular, wanda suke a waɗannan garuruwan suke zuwa noma, yanzu babu wannan noma, saboda za ka je gona a ce an ɗauke mutum.
Ƙwarai da gaske.
An ɗauke mutum, noma ya tafi, abin da zai ci ko isiyar ya je an kama shi.
Kaga ko aka ce ba gona, shi kanshi arzikin garin, tattalin arzikin garin karya shi.
Tattalin arziki ya mutu. Ai babu tattalin arziki. To saboda haka maganar noma ma ba ta.
Amma akwai maganan da gwamnan su sabo na yanzu yayi. Dikko Raɗa ne ko?
A Katsina ne wannan shi.
Katsina.
Dikko Raɗa gwamnan Katsina ne.
Wato shi akwai wani magana da yake cewa wai yana kira ga gwamnati misali da ta sahale a dinga ba mutane dama su siya makami su ma su riƙe. To ya kake gani? Saboda mutane da dama wasu suna ganin cewa wannan illa ne zai zama wa al'umma. Saboda idan aka sahale aka halasta kowa zai iya mallakan bindiga, to za ka ga maybe a shigo da wani sababbin ta'addanci ko fitina. Amma shi a wurin shi, shi yana ganin wai saboda misali in mutum ya je noma ko an zo, shi ma zai iya kare kanshi.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne ya tsare kansa. To wannan gaskiya ba shawara ce ta gari ba. As far as matsayinmu na dattawa ko matsakaitan dattawa a wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya, mu ba za mu yadda a yi irin wannan al'amari ba, kuma ba abu ne da ya kamata ba. Abin da za a yi insisting shine a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tabbatar an kawo tsaron. Shine kawai makawa. Yanzu idan mutane aka bar su aka su mallaki makami, baka san wani irin makamin mutum zai mallaka ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan an yi ne wani da kyakkyawar manufa, shi idan da kyakkyawar manufa ya kawo al'amarin, to abin daga ƙarshe shi ma sai ya yi kuka da shi.
Ƙwarai. Ga kuma yanayin yadda talauci ne yawa.
Shi ne babban matsala.
Wani da ya ji damuwa sai ya amfani da shi.
Shi ne babban matsala. Shi yasa wannan ba shawara ce ta gari ba. Maganar kowa ya kai mallaki makami Ba daidai ba ne. A yi ƙoƙari a tabbatar da an samu tsaron, an wata hanya an fito da ita wadda za a tabbatar da samun tsaron, shine kawai mafita. Amma maganar mallakar makami, gaskiya ni ba ni da wani, ban aminta da wannan idea din ba. Kuma daga ƙarshe za ta jawo mana matsala ba ƙarama ba a arewacin Najeriya ko a Najeriya ma baki ɗaya.
Kuma ka ga misali, tunda 'yan ta'addan nan ba uniform ne da su ba, to in ka riƙe, wane ya riƙe, shi ma ɗan ta'adda ya riƙe, kaga ba za a iya bambance.
Kaga wannan shi ma wani abu ne da ka hango shi, shi ma wanda yake kuma abu ne wanda yake zai kawo illa ta gaske. Shi yasa na gaya maka maganar a ƙyale kowa ya mallaki makami ba ita ce solution to irin waɗannan problem ɗin ba.
Eh, gaskiya ne.
Wato solution kawai a haɗa ƙarfi da ƙarfi, a zauna a nemi masana, a fito da jadawali da hanyoyi waɗanda za a kawo ƙarshen wannan al'amarin. Ai da ba haka muke ba, da ba haka muka zauna ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Rashin imanin ma da ake yi a da, a yanzu, a da ba a san shi ba. Ba a san misali Bahaushe, Bafulatani da wannan rashin imanin ba. Sai a yanzu sai ka ga mutum Bahaushe, Bafulatani, amma an ce wai ya je ya kashe mutum 100, 80, 20, 30.
To kuma yanzu kaga, to wannan mutumin yanzu ka ce wani shi kuma bayan da za a yi ka ban in mallaki makami, a ce an kashe min ɗan uwa, in na samu wannan makamin ni kuma to ka gani ma zan to wannan shi yasa kake ganin bai kamata a ce an nemi an bar kowa ya mallaki makami ba gaskiya.
Eh, gaskiya.
Eh, wannan ba.
To kamar yadda ka koro bayani, akwai ɓangaren ilimi da kuma noma, sai kuma kasuwanci da
Sai kasuwanci. To inda wato wannan rashin tsaro ya jawo mana illa a harkokinmu na kasuwanci, da za ka ga mutum daga Zamfara, daga Katsina, daga Kebbi, daga Sokoto, kafin ka tashi kana nan Kano ya shigo garin nan. Kwari zai je, siyayya zai yi, garinsu zai tafi da ita. In ya siya daga nan, mutanenmu ne suka samu wannan kuɗin, kuma gwamnati ta samu kuɗin shiga, Dan za ta karɓi haraji a hannun shi ɗan kasuwan, wanda mai mota za a karɓi haraji a hannunsa, masu lodi za su ƙaru, waye zai
Shiga. Motan da zai fita Su ma 'yan kasuwan da suka ci riban za a karɓi haraji
To duk gaba ɗaya yanzu babu wannan. Ka ga me ake magana? Magana ake tattalin arziki, tattalin arziki dole ya rauni. To wannan shi ma illa ce ba ƙarama ba. Kuma sannan za ka lura duk yawancin kasuwancin daga Zamfara ne a nan Kano dai. Zamfara ne, Sokoto, Kebbi, Katsina.
Sokoto, ƙwarai da gaske.
To saboda haka wannan shi ma a harkan wato ta kasuwanci ai ya samu tawaya, ya samu taɓarɓarewa. Dan in ka lura yanzu babu wannan shige da ficen irin na wancan lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Kar ka ɗauka cewar wai wanda suka shigo Kano su ne kawai za a samu haraji a hannunsu, hatta su ma idan sun shiga jihohinsu, wannan jihar tasu, su ma za su samu haraji a hannun waɗanda suka shigo da wannan Kuma da sun je akwai masu lodi, akwai loading, akwai offloading.
Tafiyan ma tsoron Ƙwarai da gaske. Shi ma kaga riban na duka ne ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. To yanzu duk babu wannan. Ba a zo ba bare ka samu kai loading, ba a zo ba bare ka sauke kayan ko ka ɗora.
Gaskiya ne.
Ba a zo ba bare ka siya. So saboda haka akwai matsaloli da dama a cikin wannan shi ma in ka lura wato da ɓangaren kasuwanci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Noma kuwa, kamar yadda na gaya ma, shi wannan maganarsa ta mutu.
Gaskiya ne.
Saboda wato mutane suna cikin tashin hankali. Mutum ka je noma, in ma kai ba manoman ba ne, yanzu ba za ka ɗauki a yi a kamar in na mai da kai baya kaɗan harka ta noma. Za ka ce ka ɗibi mutane su je su yi ma noma. Suna tare da su je saboda kada a ɗauke su.
Saboda kada a ɗauke su, ƙwarai da gaske.
Kai kana tare da zuwa ka ga sun yi ma aikin nan daidai ko ba a yi ma daidai ba, kada a ɗauke ka.
Zuwa, Kada a ɗauke ka.
To yaya kenan? Ya aiki zai yi? Ya noma zai
Akwai wanda na sani ma a garin Tsafe yake faɗin cewa su sun je sun yi noman, ta yi yabanya, ta girma. Amma sai 'yan ta'addan sai suka zo bayan gari. Kuma sun hana kowa fita, in dai kana garin baka isa kayi hanyar daji ba. To noman kuma na can. Ba a gyara gona ba, ba a yi komi ba, haka ya girma ya lalace ya mutu.
To wannan kaga ba kaga Wannan ai ba ƙaramin matsala ba ce.
An shuka amma ba dama a girbe. Ƙwarai da gaske.
Wannan ba ƙaramin matsala ba ce, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shikenan, ranka shi daɗe, bari mu je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan je hutun rabin lokaci. A ku kasance tare da wannan tattaunawa, insha Allahu akwai batutuwa da dama da ba mu fito da su ba, wanda insha Allahu za mu fito da su. Assalamu alaikum.
To, masu kallon mu da sauraron, barkamu da dawowa kashi na biyu cikin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa da Kwamada Jamilu Haladu, kuma Kacallan Dallatun Rano. Yawwa, ranka shi daɗe, za mu ɗora a cikin tattaunawa da muke yi.
To, masha Allah.
Ka san tun shekarar 2009 al'amarin Boko Haram ya faro, inda suka fara kai harinsu na farko, wanda aka zo har sabuwar gwamnati ta zo, kuma aka ɗan samu sauƙinsu. To, bayan wannan lokaci kuma sai kwatsam sai kuma wannan 'yan ta'adda na kidnapping su kuma ya zo, wanda dukkaninsu in ka lura kowane ɓangare ne na arewa. Gabashi suna da Boko Haram, arewaci kuma suna da kidnappers da bandits. To, wai shin me alakan su ne? Suna da wani alaka ne ko kuma kawai kowanne ya faru ne da wani dalili daban?
Eh to, ni a tawa mahangar ko a nawa fahimtar, a kusa ko nesa, a maɗalakan da Boko Haram da wannan bandit suna da alaƙa. Me alaƙar su kuwa shine duk magana ce ta tarzoma, ta tada hankali, ta hana mutane su yi sukuni a ɓangarorinsu.
Kwarai da gaske.
So maganar ka ce babu alaƙa ta kusa ko ta nesa, ai ba wani wannan magana. Ai suna da alaƙa sosai, tunda duk al'amuransu kusan iri ɗaya ne.
Iri ɗaya ne.
A wancan lokaci na Boko Haram ɗin, a tayarwa da mutane hankali ne, an hana su kasuwancin su, an hana su sukuni, an hana su makaranta, an hana su. To, is the same thing da wannan issue ɗin na bandit ɗin ma. Shi ma an hana mutane makaranta, an hana su kasuwanci, an hana su sukuni a garuruwansu, a gidajensu.
Kaga dalilan da suka faɗa da bambanci, amma kuma aikin iri ɗaya.
Iri ɗaya ne, aikin iri ɗaya ne, ba wani bambanci. A wancan lokaci ana kama mutane a tafi da su, a riƙe su. A wannan ma lokacin To, a wannan lokacin ma an ce an kama ɗalibai, an tafi da su, an ce ka taho an kama ka, har ana neman kuɗin fansa.
Su suka fara ma sace ɗalibai. Chibok girls ɗin nan da aka sace.
To, me bambanci?
Allah, gaskiya ne.
Babu wani bambanci, suna da alaƙa kusa ko nesa, suna da alaƙa, babu wani abu da ya bambanta su.
Kuma duk makami ɗaya suka riƙe.
Kawai suna ne, wannan an ce bandit, wancan an ce Boko Haram, amma dai duk wani activities da duk wani al'amari iri ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Su ma suna kama mutane, suna hana mutane sukuni, suna kashe mutane, suna harbin mutane, wancan ma suna yi. To kuma me bambanci a ciki?
To, kuma abin mamakin shine sai ka ga sun ɗau tsawon lokaci suna yi, kuma su ba su canza ba, kuma canjin da suke cewa za su kawo ba su kawo ba, kuma illan da suke kullum sai ƙara yawa yake.
To, ban fahimce ka, kamar canji kamar yaya?
Kamar misali, tunda su kamar kaga suna ikirari ne na cewa su wata manufa suke da shi.
Su kamar su waɗanne kenan?
Kamar bar ma misali da bandit. Kaga suna maganan cewa talauci ne yake sa su suna yi da sauransu. To, akwai wani ɗan jarida na Katsina da ya je ke hira da shi. Sai shugaban nasu sai ke cewa shi idan ya tura yaran shi suka karɓo kamar yanzu misali miliyan 10, to miliyan 5 sai ya siya wannan abin, sai ya dafa bullet. A gane? To, sai ce ragowar miliyan 5 ɗin sai in ajiye, ina zara ina ba yara na suna kashewa. To, kaga misali abu tambayan da nake shine, idan misali asali dama talauci yasa suke yi, me yasa da suka samu kuɗi ba su daina ba?
Ba su daina ba. Ai ba wani magana talauci. Ai talauci akwai shi a ko'ina.
Gaskiya ne.
Kuma talaucin da aka yi da ai ya fi na yanzu. Talaucin da aka yi da shekaru na baya, 80s, 70s, ya fi na yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu sai kai tafiya daga nan zuwa ina zan ce ma, ba za ka ga mutum da riga da maho ba.
A gaskiya ne.
Ina son ka san maho.
A'a.
To, maho kamar wannan rigar tawa, a sa wani yadi ko ta kala daban a ɗinke, a yi faci.
ta,
To, yanzu yaushe rabonka da ka ga wannan?
Gaskiya ne.
Ka ga maganar talauci ba ta.
Ba ta.
In maganar talauci ne kuma, idan maganar talauci ne a wancan lokacin, me yasa waɗancan mutanen su ba su matsu su yi wannan abun ba? To, saboda haka dole kawai mutane ne da wata manufa da wani abun da suka zo da shi daban, amma magana talauci su ɗauke su daina wani abu. Kuma kamar yadda kake faɗe, in talauci ne kai ka samu, in ka tafi sai ka daina.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu a ce talauci ne sa tun da aka fara har yanzu ba a daina ba, har yanzu ba su samu abin da suke buƙata ba kenan. To kaga magana talauci ba ita bace.
Ba ita ba ne.
Wata manufa ce daban dai Da kuma rashin kawo dai abin jama'a su zauna lafiya.
Kuma abin damuwan shine wai yanayin shigo da ina suke samun makaman ne, saboda zaka ga mutum da yake cikin gari wayayye, duk inda wayewa take ya kai, amma ba zai san maka inda zai je ya siyo bindiga ko wani abu ba. To aka shi wanda yake daji, shi bai iya rubutu, bai iya karatu ba, bai san inda zai je ma ya siyo kai, bai san inda zai je ya shiga wani katon mall ya siya wani abu ba, amma ya san inda zai je ya sayi bindiga. Ya aka yi haka?
To wannan shi wato shi yasa nake gaya ma, wato al'amuran ne sun dagule, sun kuma lalace. Saboda wato irin wannan abin, ni kaina sai in yi mamaki ta inda idan aka kama mutum bagidaje, magana da Hausa ma ba zai iya ma ita yanda ya kamata ba, Ballantana a ce Turanci.
Kamata ba, ƙwarai.
Wannan ka ajiye shi, amma ya mallaki bindiga AK-47, har sun san sunanta, da jigida ta bullet.
Bindiga. Kamar yadda shi ɗan jaridan ke faɗa, ya ce bindigan ku na Turawa ne, ba na haɗin gida
ba local made bane, ba local made bane. So zai shi yasa sai abin ya bawo mutane mamakin ya ake yi waɗannan abubuwan. Wato abin da ni nake gani, iya waɗanda ake iya samu su, idan aka ce yau an kama wani out of waɗannan bandit ɗin ya zo hannu, su jami'an tsaro su ya kamata a ce sun matse mutum. Dukkan inda kake samu wannan abin, sai mun je da kai mun tabbatar ina ne, ya aka yi, ya aka yi. To idan aka kama mutum biyu, uku, suka je inda ake basu, aka kama wanda yake bayarwa, wannan abin zai zo ƙarshe.
Ƙwarai da gaske.
Za a iya samun ƙarshen sa. To amma matsalar ita ce, idan an ɗan kama, sai ka ji magana yau, gobe, jibi, ba za ka ƙara ji ba.
Dama an sha Ƙwarai da gaske.
To wannan ina kenan? Me ake nufi da wannan?
Ƙwarai da gaske.
What does this mean? Waɗannan su ne abubuwan da wato lallai abu in aka kama shi sai an je digging. An je ƙarshen sa.
Dama dole In za ka sare bishiya, dole ka cire tushen ta.
Haka yake.
In baka cire ba, ka sare reshe, dole za ta
To yanzu mu kamar cire reshen kawai ake rabuwa da shi. In aka sai kuma wani ya daɗa bullowa ta wani guri.
Ƙwarai da gaske. Bullowa, ƙwarai da gaske.
Amma inda ana bi ana digging, ana tabbatarwa an kama mutum biyu, an kama mutum biyu, an kama uku, an je an ga ina ne tushen wannan al'amari, gwamnati ta shiga ta daƙile wannan magana, ta ƙare.
Ƙwarai da gaske.
To amma kawai kamar abu ne ake masa wato riƙon kai na kashi. Kuma abin takaici ne ka ga it is only a nan arewacin Najeriya ake yin wannan abubuwa, kuma mutanen nan 'yan arewan nan ne, ba wai mutum ne za ka gani daga wani ɓangare na wani yanki ya zo mana ba.
Ƙwarai da gaske.
Mutum ɗin ka kama na nan ɗin ne.
Ƙwarai da gaske. Na nan ne.
To wa za ka yi wa wa za ka ce wani abu? So lalle lalle ya wato gwamnati ya kamata ta tashi tsaye. Yanda nake gaya ma tun daga farko, wato shugabanci rashin sa ingantacce shine ya ja mana wannan matsala, kuma shine yake daɗa haifar mana da wannan matsaloli.
To a yanzu zan haɗa maka kaman tambayoyi biyu.
To.
Na farko shine, me yasa aka kasa kawo ƙarshen wannan matsala, wanda ka fara tattaunawa a baya? Sannan na biyu kuma shine, wani shawarwari za ka bayar, duk da a yanzu kaga sabuwar gwamnati ne, watanni ne ta daɗe bata daɗe da farawa ba. To wani irin shawarwari za ka bayar, kai gini dangane da gwamnatin baya? To sai ka ga wani sababbin tsari ya kamata gwamnati ta fito da shi wurin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala.
Wato shi wannan, in dai muna so mu kawo ƙarshen wannan al'amari a arewacin Najeriya, shine wato shugabanninmu na siyasa, 'yan kasuwa, malamai na addini da kuma na boko. Muna da manyan malamai, ustaz ustaz, sheik sheik, muna da daktoci, muna da profesoshi, muna da manyan 'yan kasuwa a wannan yanki namu na arewa, wanda su ne leading 'yan kasuwa a ƙasa gaba ɗaya. Muna da sarakuna. To ya kamata a ce an fito da murya guda ɗaya, an haɗa kai, babu maganar bambancin yare ko da arewacin Najeriya ne, babu maganar bambancin addini ko da arewacin Najeriya ne, babu maganar bambancin aƙida ko siyasa a ɓangaren arewan. A tsaya a dubi arewan ita kaɗai mutlaka, kamar yadda Allah ya ji kan Sir Ahmadu Bello Sardauna na Sokoto yayi.
Na Sokoto, Ƙwarai da gaske.
Arewan ce a gabansu, duk kuma abin da ya shafi arewan za su fito su yi magana da yare ɗaya, yawu ɗaya, magana ɗaya ta lallai sai an kawo ƙarshen wannan al'amari. Tun da aka fara wannan al'amarin, ba na jin ni dai Ban coming across inda na ga wato wannan abubuwan da na gaya ma ya haɗu ba. Sarakuna, shugabanni na siyasa, gwamnoni, 'yan majalisu na tarayya da sanatoci sun haɗu sun haɗa kansu, sarakuna sun haɗu sun haɗa kansu, malamai sun haɗu sun haɗa kansu, 'yan kasuwa sun haɗu sun haɗa kansu, 'yan boko, an haɗu gaba ɗaya.
Kamar dai in na fahimci ka, community za a yi na manyan arewa complete gaba ɗaya su
ɗaya, gaba ɗaya. Maganar aƙida wani Ajiye ta a gefe.
Ajiye ta a gefe. Kamar dai matsalar Nijar da malamai suka haɗe kansu. Kaga ba magana aƙida, duka suka haɗu saboda kar a yi wannan yaƙi.
Babu abin da ake buƙata kenan. In aka yi wannan kuma suka yarda da gaske suke, kuma suka yarda arewan suka sa a gaba, to ina tabbatar maka wannan abin dole zai zo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Amma in dai ba a yi wannan forum an yi wannan haɗuwa ba, maganar tafiya a ɗaiɗaice ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ai Bahaushe ya ce tsintsiya maɗaurin ki Maɗaurin ki ɗaya.
Ɗaurin kiɗa.
Idan ba mu haɗu mun zama tsintsiya ba, to lallai lallai muna cikin matsala.
Kamar abokan zaman mu ma kaga haka suke. Su suna haɗe, mawaƙi ne fa ya mutu, yaro mai shekara 20 da wani abu, amma gaba ɗaya suka haɗe kansu duka suna pressuring gwamnati kan cewa sai ta kawo musu, sai an bi wa wannan yaro hakkinsa.
To wannan kenan. Yanzu mu arewacin Najeriya nawa kake ga me ba a yi ba?
A wannan lokacin aka sace ɗalibai a Gusau.
To me aka yi?
Kuma har yanzu ba abin da aka yi.
Wa i fito yi magana?
Babu.
To saboda haka wannan ita ce babban matsalar mu. Idan ba mu haɗu mun haɗa kanmu ba, yanda na gaya ma waɗannan jimillan mutane sun haɗu, wallahi tallahi wannan abun ba za a ƙare shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ni nakan rasa me abin da mutane suke tunani, ya waɗancan za su yi, mu me isa ba za mu yi ba? Me mutane suke tsoro na ba za su fito su haɗu su haɗa kai su je? Yanzu idan aka yi wannan wato haɗuwa, aka tinkari shugaban ƙasan, aka gaya masa wannan abin nan da lokaci kaza mun ba da shi, lallai sai an kama na ƙarshen sa.
A sa lokaci.
A sa lokaci, su je da takarda da komai, kuma gaba ɗaya ya ga duk faces ɗinsu. Wallahi tallahi ina tabbatar maka in dai an yi wannan, to an kawo ƙarshen wannan al'amari. Amma zarar ba a yi wannan ba, to magana wai a ga ƙarshen wannan al'amari bai tashi ba. Dan ni na fito na magana, wancan ya fito yi magana, wancan su fito su yi magana, wannan ba shi ba zai kai mu ba kawai.
Kaga yanzu kana magana akan kawai wanda za su ɗau mataki su fito su ɗau mataki.
Su ɗauka.
Kawai.
Shine kawai.
Dan ni kaina nakan yi wannan tunani. Kaga mutum wanda yake babba ne, wanda shi yana daga cikin wanda ya kamata su fito a ɗauki mataki, kuma sai kaga yana cikin wanda suke fitowa su yi magana. To in kai da ya kamata ka ɗau mataki ka fito kai magana, to waye zai ɗau mataki misali?
To yanzu kamar yadda nake gaya ma kai, tunda kake ganin social medias, kake ganin gidajen talabijin irin naku, a ina ka taɓa ganin wani taro makamancin wannan da na gaya maka?
A'a.
Duk wani profesa mai jin profesa ne, duk wani dakta mai jin shi dakta ne, duk wani basarake mai jin shi basarake ne, duk wani sheik ustaz da yake jin shi ustaz ne, malami ne, duk wani wato ko ma waye kai ko ɗan kasuwa, kaga sun yi wannan haɗuwa?
Dakta ne. Shugaba ko wani jagora. Gaskiya babu.
To idan dai ba a yi wannan ba, to gaskiya magana kawo tsaro a wannan yanki namu, to gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma in dai mun yi wannan, to ina tabbatar maka in Allah ya yarda za a samu ƙarshen wannan abu, wannan abun zai zo ƙarshe.
To Allah ya yarda. Allah ya sa kuma saƙon ya isa.
Amin, dan matsayin manzon Allah.
To yanzu a gurguje saboda yanayi na lokaci, da akwai wani abu ne da zaka ƙara?
Eh to ai ina ganin almost duk abin da za mu faɗa mun riga mun faɗa, sai dai kawai su shugabannin Allah Ubangiji ya sa su ji, Allah kuma isa su yi ƙoƙarin ɗaukan wannan matakin wanda ni a mahangata nake ganin shine solution.
Gaskiya ne.
Eh, shine kawai.
To Allah ya sa, mun gode sosai.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu da sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa. Ku ci gaba da kasancewa da Salam TV Nigeria, kuma za ku same mu a dukkanin kafofin sada zumunta a kamar irin su YouTube, Facebook da kuma Instagram. Mun gode, wassalamu alaikum.